Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'at Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda daga inda take ko motsawa ba ta yi ba ta gaishe shi, abinda kan burge shi da safinsa duk inda take, duk wani yanayi kuma da suke ciki, takan nuna girmamawar ta gare shi. Yana daga tsayen ya ƙare wa ɗakin kallo na ɗan wani lokaci. Hannunsa sanye a aljihun wandonsa ya dube ta, na zo ne in shaida miki Safiya za ta karɓi girki. Idan dai dutse yana magana to ita ma ta yi. Baki ji bane Samina? A cikin kuma littafin nan ne na rayuwar mu a yau wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. A daƙile ta ce na ji, ya juya, oke, mu mun fice. Babu a dawo lafiya, sai wani uban harara da ta kwaɗa masa. Abin ma na Nasir rainin wayo ne, idan banda haka mai yana shi amsar girki a hannun Suhaila saboda yana shakkunta. Ita kam ta zame masa jujin ajiye shararsa teƙwafa. Ta riski kanta cikin yanayin rashin jin daɗi tun bayan da ya sanar da ita amsar girkin da za a yi. Har zuwa azahar bata ji wani tanadi ba. Gefen la'asar bayan ta idar da sallah ta shiga kicin da taimakon Grace, cikin ƙanƙanin lokaci ta kammala komai. Tuwon shinkafa ne wacce ake ɗaure ta da fulawa haɗi da miyar yakuwa. Ta ɗaure ta da dakakkiyar gyaɗa ta kuma burke yakuwar bayan ta nuna. Ta yi amfani da busasshen kifi mai kyau, sai roman kaza da ta mashi wanda ya sha kayan ƙamshi. A ɓangaren abin sha kuma lemun zoɓo wanda ya sha kayan ƙamshi ta mashi. Zuwa wajajen mangariba ta gama haɗa komai, ta yi wanka ta kimtsa. Ta ɗaga wayar a lokacin da yake sanar da ita dawowarsa. Ta saka ɗan ƙaramin hijabi saƙar ƙasar Indonesia a kan riga da siket ɗin da ta saka na yadin material. Ɗinkin ya yi matuƙar tsaruwa. Hannunsa riƙe da tsimman tsana jiki wato towel yana goge gashin kansa a lokacin da ya fito daga wanka. Ya iso gare ta, me aka tanadar min ne na Safiya? Na yi kewar girkin nan naki mai daɗi, in ce ko yau na daban ne aka tanadar min. Ya sa hannu ya zara hijabin. Ni kam haka nake so na ga Safiya. Sane da zuwa, ban ji shigowar ka bane ba, na yi zaton haka shi yasa na sanar da ke. Yanzu dai a taimaka in kimtsa sai mu je in ci girkin Safiya. Shiru tai bata ce komai ba. Hannunta ya yi nufin ja. Tashi mu je Safiya, ki sama min kayan da zan saka. Janyewa tai ta zauna. Je ka ka ɗauko mana. Ya dube ta, ba za ki ɗauko min ba kenan? Ya kaɗa kai yana dariya. Ai ni kam dama na san na zama maraya. Tun na san Safi ta daina bawa mai gidanta kulawar da ta dace. Duk wani ƙoƙari da zai yi na ya ja ta a jiki ta turje. Har suka zo teburin abincin nan ne ya daɗa shigarta ala dole shi yake ciyar da ita abincin. Sai da ya ga ta ƙoshi sannan ya fara ciyar da kansa. Ƙarfe 10:30 ta miƙe, bacci nake ji, zan je in kwanta. Safiya, ya kalle ta ya ci gaba da cewa, ki haƙuri a bisa abin da ya gudana. Kin san ɗan adam azaji ne, har ga Allah na yi baƙin cikin rashin bebi. Na ji ina ma a ce Allah ya raya min ita. Na zub da ƙwalla akan rashin bebin nan, har yanzu ina cikin kewarta. Ki haƙuri da abin da ya gudana. Allah ya sani ko da bana ra'ayin daga baya na haƙura. Bani da hannu cikin rasa bebin nan, kada ki zarge ni. Ki bani haɗin kai mu zauna lafiya. Ki haƙuri Safiya. Safiya, ki ce kin huce ko na samu afuwa. Dubanta ya yi tare da son jin ra'ayinta. Duniyar nawa take? Ta ayyana hakan a zuciyarta. Da ke nake Safiya. Kanta na sunkuye ta ce babu komai, komai ya wuce, Allah shine gafurin rahim. Ya kwantar da kai, shi yasa nake jin ki a zuciyata Safiya, saboda tarin haƙurin nan naki. Ƙwayar mecece? Bata sani ba, ita dai ya bata ya ce ta sha don ingancin lafiyarta. Saboda matsalolin da ta samu a wajen haihuwa, zuciyarta a tsarkake take, babu musu ta karɓa. Wayewar gari abin kamar haɗin baki ranar hutu ce. Yawanci a ranakun girkinta ya fi samun hutu, abin kamar shiri. Don haka yau ko motsinsa baka ji. Ita kanta Safiya ya biya takura ta. Tana son ta matsa ya hana ta. Abdulnasir ji yake duniyan nan babu kamar safinsa. Akwai tarin ni'imomin da Allah ya mata, babu wanda ya sani face shi ɗin. Shi da ya ga ta gama karaya sannan ya ƙyale ta, ta koma sashen ta ba dan Ya so ba. Da yammaci suka fice, ya shiga zaga gari da ita, a ƙarshe suka dire a gidan hajiyarsa. Shi kan burinsa ya cusa ƙaunar Safi a zuciyar hajiyarsa. Safiya kam jikinta har ɗan ɓari yake lokacin da suka isa ɗakin hajiyarsa. Cikin tsananin girmamawa ta tsuguna ta gaishe ta. Ita kam tana ƙaunar matar har ga Allah. Ta rasa dalilin da takan ji ta a cikin zuciyarta. Kai sau tari ma takan yi mata yanayi da innarta. Takan yi saurin kaucewa wannan hasashen a duk lokacin da ta tunano hakan. Tabbas hasashe ne. Ina innarta, ina wannan hamshakiyar mace. Ƙaunar da take mata ne har zuciya take raya mata hakan. Yana zaune kusa da mahaifiyarsa ya ce, "Hajiya, mun zo gaishe ki ne." Ta kaɗa kai, babu annuri a tare da ita. Ya yi kyau hakan, sai dai yana da kyau a yi adalci. Shiru ya bai ce komai ba. Kai duk sai ma ya ji bai ji daɗi ba daga yadda hajiyar ta karɓe su. Ta banza da lamarinsu tamkar babu mutum a wajen. A tunaninsa aƙalla hajiya za ta iya jajanta wa yarinyar. Amma saɓanin haka sai kakkausan magana. Yana lura da yanayin Safiya ta bi ta takure. Kan tana ƙasa har wannan lokacin sai ya ji zaman duk ya gundure shi. "Hajiya, bari mu shige. Umma ta gaida Aisha." Abin da ya fito daga bakinta kenan. Ah, hajiyarsa. Ya yi mamakin haka, lalle kam hajiyarsa ta sauya. Bai santa da wannan halin ba. Hajiyar ma'abociyar karamci. Tunda suka shiga motar yake satar kallonta ko zai ga ɓacin ranta, amma babu wani abu da ta nuna. Hakan ce ma ta sa ya zarce da ita manyan supermarket. Ya shiga yi mata barin kuɗi. Kallon shi take sam abin baya burge ta. Mabarnacin kuɗi ne, baya tafiyar da su ta hanyar da ta dace. A duk lokacin da ya bushi iska haka yake wannan taɓargazar. Kalamanta ba sa tasiri a tare da shi, don haka takan sa mishi ido. Ta sallama a lokacin ta isa sashen yayarta. Abin da ya bata mamaki sai ta ɗan kanne. "Anti Samina, ina gajiya? Libna, kin ɓuyar mana sama ko ƙasa kika shige. Ke dai kika sani." Ta dariya, "Haba Anti Samina, kya ce haka bayan ni ɗin na fi ku zumunci." Ta mai da dubanta ga yayarta. "Anti Suhaila, ki ji fa abin da Anti Samina ta ce." "A to haka ne mana, kin ɓace mana sama ko ƙasa. Banda ma fitina, karatu bai isa a yi shi a ƙasar nan ba sai an lula can wata uwa duniya." Ta dariya, "Anti Suhaila, banda son kai, ke lokacin da kike karatunki da kika bar mu waye tsangwame ki?" Sun nan taɓa hira sannan ta miƙe, duk da cewa zuciyarta na wasu wasun barin Suhaila da 'yar uwarta. Dole ne a tsegumta. "Bari na wuce, Mama Abdul." Ta ce, "Okay, bari ina nan zuwa anjima sai mu ƙara tattaunawar, a gaishe min da su Zubi." Baki ta taɓe gami da duban yayarta. "Ni kam Anti Suhaila ina mamakin shirin ku da wannan uwar girman kan. Yau ita ce a sashen ki? Ka abin ya bani mamaki." Ita ma ta taɓa baki, "Ai shirin na dole ne Lubna. Mun fahimta ne akwai wani babban ƙalubale a tare da mu. Shi yasa muka haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu yaƙi ƙalubalen da ya tunkare mu. Da walaki kam gora a miya. Sai dai kun yi tsinkaye mai kyau. Na firgita da lamarin yarinyar nan. Yarinya ta goge ta murje tamkar ba ɗiyar talakawa ba. Shigowar nan fa da zan yi na ci karo da shi yana riƙe da abarsa. Ko ina za su? Sun daɗa kwalliya." Zancen duk ya gundure ta, ta ce, "Ya ishe ni Lubna." "Ai kuwa ya ishe ki anti ɗin. Abin ni ma kam bai min daɗi ba. Da irin matsayin nan naki a ce an kawo wata kucakar yarinya ta doke ki. Gaskiya Abdulnasir ɗin nan bashi da mutunci. Wai ya manta da yadda aka ya same ki ne?" Shiru dai ta yi bata ce mata komai ba, zuciyarta na ta farfasa. "Shawara ta anti, a bi ta ƙarƙashin ƙasa mana tunda abin ya ci tura." Ta galla mata harara tamkar ita ta kai zoman. "Allah ya sauwaƙe akan wannan ɗiyar kucakar yarinyar da bata kai ni komai ba. Kyau, kuɗi da wayewa. Na ɓatar da kuɗi na a banza. Ko ita waccan Saminar mai ta isa bare fa wannan ɗiyar talakawan." Libna ta ce, "Anti kin san fa an ce ɗan hakin da ka raina." Bata ƙarasa ba ta shiru sakamakon uban hararar da ta kwaɗa mata. Zuwan Abdulnasir ne duk ya katse mashi nishaɗin da yake ciki. Shi kan baya son ya zargi abokinsa, amma Allah ya sani zuciyarsa bata kwanta da lamarin Hadi akan safinsa ba. Shi kam Hadi ko a jikinsa. Safiya ta gaishe shi, ya amsa yana janta da hira. "Ashe mun samu bebi ya koma. Ba matsala, na san abokina akwai himma, shekara yiwuwar haka an ƙara samo mamu sabon bebi." Ta ce ihim kawai gami da kau da kai. Ya ƙoƙarin tsame ta daga zancen. "A to kai ka tsaya ka ƙi aure sai ka gama tsofewa a waje."
Ya dariya, zancen ya yi mashi daɗi. Ka bar ganin laifina abokina, da a ce zan samu kamar safinka. Sai ajiyar zuciya, ni kam da na more, kaga ko babu abin da zai hana ni yin aure. Ya kula da ɓacin ransa amma bai kula ba ya ci gaba. Mata irin su Safiya suna da daɗin mu'amala. Abokina, ka gwada son kai da yawa, ko da yake duk wanda ya samu kaza sai ya sha romanta shi ɗaya. Wane irin magana ne Abdulhadi? Ya faɗi ran shi a ɓaci. Kafin ya bashi amsar, wayar Suhaila ta shigo. Ya ɗaga rai a ɓaci. Ki haƙuri, ba zan samu zuwa ba, wato dinner wata cousin ɗinta ce za ta yi aure. Cikin ɓacin ranta ta ce, ai dama ba kai na kira ba, na kira wayar Hadi ne bata shiga ba. Ka turo shi ya zo ya kai ni. Ai ni kam ban kai wannan matsayin ba, na sani. Miƙewa ya, Suhaila ce ko? O ni kam na shantake a nan. Bai samu damar furta wata kalma ba har ya fice. Ya maida dubansa gare ta cikin ɗaurewar fuska. Yana da kyau idan ne baƙi ki dinga bamu waje. Sai kawai ya ja tsaki ya koma ya kwanta akan kujerar ya kuma kashe TV. Baya son hayaniya kenan. Miƙewa ta ta bar falon. Wane irin magana yake ne? Ta yaya za a yi ta miƙe a gaban wannan mutumin? Laifin wa? Shi ya ba shi damar shigowa har ƙuryar gidan shi. Yanayin rayuwar kam yana tafiya yadda ya kamata tsakaninta da mai gidanta, babu wata matsala. Idan ma da matsalar, bai wuce afka ƙwayoyin da yake sa ta ba a duk lokacin da za su haɗa shimfiɗa. Lamarin ya gundure ta, wani irin magani ne da ba shi da iyaka? Ko dama can ita ba mai son ƙwayoyi ba ce ba, wato magani. Tsakaninta da abokanan zamanta dangin mijinta, bare ma ƙanne da 'ya'yan 'yan uwan shi mata waɗanda suka tasa, sai dai a ja baki a tsuke, amma lamarin kan babu arziki a cikinsa. Tsanar da suke nuna mata ta daɗa girmama, babu ko sassauci a cikin lamarinsu. Takan kasance cikin yanayin fargaba a duk lokacin da wani sha'ani ya haɗo su, takan yi kuma biyayya ta je kamar yadda ya umarce ta. Ita da banza ɗaya suke, ana nuna mata ba a san. Sala ta yi matuƙar wahala wajen wannan haihuwar, ta ƙwallafa wa rai a kan shi ainin. Santalelin ɗa namiji, sai dai ba mai dogon numfashi ba ne ba. Tun kan ya kwan a duniya Allah ya karɓi abin shi. Kar ka so ka tona zuciyarta, bare kuma gogon Nasir. Lalle kam ya ƙwallafa rai ga wannan yaron. Allah ya sani yana so ya samu magada maza. Sai dai duk da hakan ya fi tausaya wa matai ganin ƙwallafa rai da tai akan ciki, ga halin ko in kula da ya nuna mata bayan ya fi kowa sanin tana buƙatar kulawa, domin takan samu tarin matsaloli a duk lokacin da take ɗauke da ciki. Don haka likita ya shawarce shi da bata kulawa a duk lokacin da take da ciki tun lokacin ɗaukan cikin Abdul. Sai ya shiga zargin kansa na ba da gudunmuwa wajen rasa bebinsu, bayan ko Suhaila ta daban ce a gurinsu. Wannan dalili ya gyara tsakaninsu, ya shiga bata kulawar da ta dace. Ƙiris ya rage ta koma matsayinta, sai dai duk da hakan bai sa ya danna haƙoƙin matansa ba. Wannan kira na wulaƙancin ya ishe ta, babu abin da yake haifarwa face keta alfarmarta. Ta murtsike ta ƙi zuwa. Duk wanda yake buƙatar ganinta ya zo shashenta. Zaman aure ne ya kawo ta, ba zaman cin zarafi ba. Abin mamaki, Suhailan ce ta biyo ta har sashenta. Ta ƙare wa ɗakin kallo cikin ƙasƙanci sannan ta dube ta. Na aiko ki zo kin ƙi zuwa. Saboda kin riƙa kin riƙe har ma kike jin cewa ɗaya muke. Ta kaɗa kai, a'a ba haka bane ba. Mu da gatanta aka kawo ta. Ba mu tsaya mun dogara da abin hannun miji ba, ballantana har ya zame mana uwa da uba a cikin sabgoginmu. Ta sauya maganar, na zo in miki kashedi tunda kin yi jan wuyan da ba za ki iya amsa kirana ba. Ta kaikaice ido gami da nuno ta da yatsa. Kada ki kuskura ki ƙara ja mana yara gidan matsiyatan iyayenki. Ba so nake fatara da yunwa da talauci ta gogar mamu yara ba. Zai yi kyau ki dai tsaya a matsayinki na zaman wucin gadi. Shaka tafi da bata isa a haɗa zuri'a da ita ba. Ta juya cikin tsabar rashin kirki, takunta ma abin kallo ne suka ci karo da ita a lokacin da take ƙoƙarin barin ɗakin. Ya dube ta, ta dube shi, sai kawai ta yi shigewarta. Ya bi ta da kallo cike da zargi, ya isa ɗakin zaune ya ganta ta haɗa kai da gwiwa. Ya daɗe yana nazari sannan ya mata magana cikin taushin harshe. Safiya, shiru bata ɗago ba, bata kuma ce masa komai ba. Ya kuma ƙara kiran sunanta, nan ma bata amsa ba. Me ya faru ne? Ya tambayi kansa. Wayewar gari ya dube ta.
Wai me ya faru ne? Me ya jiya ake ta fushi da ni? Ta rasa amsar da za ta bashi. Wannan cin zarafi ne. Mahaƙurci mawadaci ne, wata rana takan wadata, tunda mai haƙuri yakan dafa dutse har ma ya sha romansa, in ji 'yan magana. Mai ya faru ne Safi ya datsa tunaninta. Ɗagowa ta yi, ba komai. Kin tabbata ba komai? Ɗaga mashi kai tai. Ya mai da numfashi, har na firgita, na yi zaton wani abu ya faru tsakaninki da Suhaila, na ga fitarta daga ɗakinki. Shekara kusan guda kenan da haihuwarta babu labari, ya zuwa wannan lokacin ta gama fahimtar komai, ba wani ƙwaya yake ɗirka mata ba face ƙwayar hana samun juna biyu. Ƙarancin ilimi da wayewa ya ja mata, ko da yake ba lalle ne ta fahimta ba. Abinda yi mata ciwo kenan komai ya warware mata ne a lokacin da ta jiyo shi tare da matar shi Suhaila. Yana aikin lallashin ta cike da shagwaba ta ce, "Ni kan Abdul na daina yadda da wannan daɗin bakin naka. Nan fa ka ce min za ka auri yarinyar nan ne don kawai kana sha'awarta. Haka auren sha'awa yake? Kirikiri kana gwada mata bambanci." Ya janyo ta, "Haba Suhaila, wane bambanci nake gwada mata? Kina jin cewa a duk cikin mata na akwai wacce ta fiki? Ai ina jin kin fi kowa sanin haka. Na rasa dalili da ya sanya kika damu kanki. Har ma kika damu da yarinyar nan, bayan ko idan dai so da ƙauna na haƙiƙa nake mata, babu yadda za a yi na guje wa haɗa zuri'a da ita." Ta dube shi cike da zargi, "Cikin da ta haifa kwanaki fa?" Ya shafa ƙeya. "Allah ne kawai ya yi nufin zuwansa, amma ina tabbatar miki bana taɓa haɗa shimfiɗa da ita ba tare da na tilasta ta shan ƙwayar hana ɗaukar ciki ba." Dam gabanta ya faɗi, iyakar abin da kunnuwanta ya iya jiye mata kenan. Ta koma sashenta, daman wani uzuri ne ya kawo ta, bata san cewa yana tare da matarsa ba. Rabon za ta ji mummunan labari. Te kukan da bashi da iyaka, wai haka damar rayuwar take mai kunshe da tarin matsaloli kala-kala? Koko ita ce ta gaza sa'ar rayuwa? Ubangiji yakan jarabi bawansa da jaraboyi kala-kala don ya gwada ƙarfin imaninsa. Nasihar Mustapha ta faɗo mata a duk zamanin da suke tsaka da lalurar babanta. Sai kawai ta sa kuka, "Mustapha, Mustapha, kai nake so. Na gama fahimtar babu mai ƙaunata domin Allah sai ka Mustapha." Amma ina, ƙaddara ta gitta. Ƙaddarar ce ta haɗo ta da auren Abdul Nasir. Da da hali da ta ce ya sahale mata, amma kuma ta sani Allah yana fushi da duk macen da ta nemi saki daga wurin mijinta. Shine hukuncin da Allah ya halatta yake kuma kyamatar shi. Manzon tsira ma yake fushi da wanda ya yi haka. Shaiɗan babban maƙiyin bil'adama yake matuƙar farin ciki da haka. Haƙurin nan shi za ta yi, akwai Allah. Ta dai ɗau matakin da take ganin zai fishe ta. Laifin da ka yi shi bisa kuskure Allah ma ya sani baka da zunubi a cikinsa. Ita kan ba za ta hana Allah ikonsa ba, don haka ta bijirewa shan maganin tunda babu wata hujja face izgili ga Ubangiji. Manzo ma ya faɗi babu biyayya a cikin saɓon Ubangiji. Bayan tarin matsalolin da ƙwayoyin ke haifarwa, ciki har da manyan cututtuka, shine ma dalilin da ya haifar mata da matsalar sauyin yanayin al'adarta. Sai ta jima bata gani ba, ko kuma idan ta tashi zuwa babu ƙaƙƙauta, tamkar ba ita ba. Ya ma bata da tarin wahalar jerar zuwa asibiti. Rashin sanin makama ya kasa ba wa likitan samo bakin zaren. Sai magani take kwankwada babu nasara, ashe dalilin a ɓoye yake. Cikin tsananin mamaki ta dube shi, "Muhammad, yau Muhammad ne a gidanmu?" Yana dariya ya samu waje ya zauna. "To ya zan yi? Gwaggwa ta matsa ta ce kowa ya zo gaida nanarta banda Muhammadu. Bayan ko bana samun sukuni, karatu ne ya matsa." Ta harare shi, "Karatu ya fi uwarka Muhammad." Ta ci gaba, "Kila da sai dai ka zo ka ga gawa ta kenan. Wannan ciwon da na sha." Ya murmushi, Na aya haka, aya haka mana Muhammad, tunda karatu ya fi ɗan uwa. Ina fasana da kai Muhammad, ko ƙofar gidan nan kafar ka bata taɓa takowa ba. To ai gashi dai yau na tako nana. Ai mu manyan yayye ne, sai dai ɗan kau da kai ya kamata mu riƙa yi." Ta harare shi a lokacin da ta miƙe. "Kana jin ka girma, ka zama babba, har kake jin ka wani ɗara mani." Ta ɗakin girki domin ka mashi abin motsa baki, ya bi ta da dariya, har kullum faɗan su da Nana kenan. Shi yana da son girma, ita ma kuma Nana da rashin son ƙanƙanta. Bayan ko da gaske ya girme mata. Safiya ta ji saka yau tamkar ba cikin ɓacin rai take ba. Sun jima da Muhammad har zuwa dawowar mai gidan. Fuskar shi babu yabo ba fallasa ya karɓe shi, bayan ko ba haka yake da su Nazifi ba. Shi mako ya fahimci wani abu ya ce, "Bari na wuce." Ta tako mashi har harabar gidan. Menene ta cusa mashi a aljihunsa?
Shi dai bai sani ba, yana a'a Nana, amma ina tuni ta wuce. Ya bi ta da kallo yana dariya, sannan ya fice. Rai a ɓace dube ta, amma yana da kyau idan wani zai shigo min gida a sanar min. Ta dube shi, wani? Kai ya kaɗa, ƙwarai mana, ko za ki ce min akwai wata dangantaka tsakaninki da Muhammad? Shiru ta mashi, maganar ta yi mata ciwo. Baki ji bane ba? Ta dai yi shiru. To yana da kyau ki kiyaye afkuwar hakan. Nan gaba san ba zan lamunci hakan ba. Shirin da ya ce ya daka mata tsawa. Baki da kunne ne? Ta dube shi sai kuma ta kau da kai. Naji, ta faɗi a taƙaice. Daga yadda tefurucin za ka iya fahimtar tsananin ɓacin ranta. Zaman da ya kam sai haƙuri, akwai matsaloli waɗanda suka shiga kunno kai. Ba ga mijinta ba, ba ga 'yan uwansa ba, bare kuma abokanan zamanta. Zaman da na haƙuri ne kawai. Ƙirƙiri yakan nuna zafinsa a kanta, kuskure ƙalilan duk dai akan ta bijirewa umarninsa na shan magani. Don haka yakan sauke fushinsa a kanta. Ko a ido ba za ta nuna mashi damuwarta ba, balle ta fasa ga biyayyar da take masa. Amma bawan Allah kamar bai san haka ba. Idan abin ya ishe ta, takan haƙura ta bi ra'ayinsa. A nan kam take mutum, idan kam ta turje ranar babu wulaƙancin da ba zai mata ba. Nana Safiya ta shiga wani mawuyacin hali mai ban tausayi. Amma dai duk da hakan ba za ta taɓa ganin damuwarta ba. Takan ƙoƙari ta danne abin a zuciyarta, haƙuri kam Allah ya yi mata baiwarsa. A yau ma sun ƙara samun mummunar matsala domin yana tsananin buƙatar ta ansa maganin ta sha, amma ta ƙiya. Ya gama kaiwa bango ya dube ta cike da ɓacin rai yana faɗa. Yana da kyau ki sani kuɗi na sa na siye ki, babu dalilin da zai sa na kasa sarrafa ki san raina tunda da kuɗi na ne na saye ki. Cikin sanyin murya ta kai hannu ƙirjinta, Abdul Nasir, ni ka siya da kuɗi? Ka san ku abin da ya fito daga bakinka? Ya dube ta babu shayi a tare da shi. Na fahimta baki ɗau magana ta da muhimmanci ba tun a kwanakin ba, ai na taɓa faɗi miki. Yana da kyau don ki gaskata hakan ki tuntuɓi wakilin da ya aurar da ki, Malam Ahmadu kenan. Ki ji cewa idan ƙarya ne ba kuɗi na sa na siye ki ba. Wawuyar yarinya kawai, kina tsammanin matsayinki ya kai na in aure ki idan ban da nufin kawar da abin da nake ji a kanki? Ai ina jin na taɓa gaya miki ko da kuɗi ne sai na mallake ki. Don haka ki bar wani kankan bijirewa umarnina, ki kau da kwaɗayin haɗa zuri'a da ni, ki kwana da sanin ba wannan ne ya kawo ki ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da a cika birnin kaki fatan alkhairi.